Bankin tafi-da-gidanka na Moniepoint ya ce da zuwansa ya samar da ingancin network na sama da kashi 90. Coordinator na bankin Ibrahim Musa shi ne ke tabbatar da hakan a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a harabar baje kolin siye da sayarwa na kayayyaki na Nasima Youth Entrepreneurs wanda ya gudana a jihar Kaduna, wanda aka shirya shi domin zaburar da ƙananan 'yan kasuwa tare da matsakaita. A lokacin tattaunawar ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da 'yan kasuwa na samar da mafita a hada-hadar kuɗaɗe.
Na farko dai mu banki ne, kuma akwai yanda muka bankinmu yake a tsare wajen menene zuwa da mafita na hada-hadar kuɗaɗe, musamman ga 'yan kasuwa.
Bankin Moniepoint, wanda ya yi shura wurin ingancin network tare da tabbatar da kakkaɓar da dukkan matsalar zara da ture-turen kuɗaɗe.
Mu muke da hajoji ga 'yan kasuwa, ga al'umma gaba ɗaya. Mu Moniepoint tun farko mun tunaninmu ba ma wai me mu za mu samu na riba ba, tsakani da Allah. Sai da muka fara tunanin in ma za mu samu riba, amma ta ya za mu kawo na farko sauƙi, kuma za mu kawo menene mafita ga wanda zai zama customer haka kurin zai hada-hada da kuɗin shi. Sai da muka duba challenges, ƙalubalen da ake samu, da kuma ɓangaren da za a samu taimako, muka ce to bari mu ɗora manhajanmu akan haka. So mun zo da, zan ce, solution zuwa ga shi kanshi customer ta hanyar muna da ƙarfin network. Tun da muka zo, maganar kuɗaɗe su maƙale nan da can aka samu sauƙi, zan iya cewa da kashi 90.
Bankin tafi-da-gidanka na Moniepoint ya samu karɓuwa a lungu da saƙo a ɓangaren manya da matsakaitun 'yan kasuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ikilima Adamu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV daga Kaduna.